Yau Juma'a babbar rana, 7 ga watan Afrilun ɗin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To baba, hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce ta yi imani cewa China na da wasu ƙarin bayanai da ka iya samar da ƙarin haske kan inda cutar corona ta samo asali. Sojojin Isra'ila da mayaƙan Falasɗinu na ci gaba da musayar wuta. Sannan shugaban gwamnatin mulkin sojin Sudan ya ce ya dukufa kan shirin kafa wata sabuwar gwamnatin farar hula.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa masana harkar tattalin arziki a Najeriya sun bayyana mabambantan ra'ayoyi game da miliyan 800 da Bankin Duniya ya baiwa Najeriya domin cire tallafin mai.
So nawa ana karɓo waɗannan kuɗaɗe? So nawa ana wannan bayani? Mutum nawa suka samu? Ku wuta ku ta ƙare, kwana nawa ya rage muku? Ku bar gwamnatin da za ta shigo wanda take da shekaru har 4 da za ta yi a kai. A lokacin ne za ta yanke hukuncin ya dace ta cire tallafin nan ko bai dace ba.
Haka zalika za ku ji wasu malaman addini sun yi kira ga zaman lafiya bayan zabuka da aka gudanar a Najeriya.
Muna magana, muna kiran mutane ga a mutunta juna, sannan mu koyar da tauhidin mutunta juna da kalamai da za a koyawa mutane a coci-coci da masallatai. Ma'ana, kada ka yi magana game da wani da harshen da baka so a maka.
Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara zai gabatar. Muna kuma ɗauke da karatun Alkur'ani mai tsarki da yara manyan gobe za su kawo mana. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum, lafiya ga labaran. Hukumar lafiya ta duniya WHO jiya Alhamis ta ce ta yi imanin cewa China na da wasu ƙarin bayanai da ka iya samar da ƙarin haske kan inda cutar COVID-19 ta samo asali. Tana mai buƙatar China ta gaggauta gabatar da dukkanin bayanai masu alaƙa da al'amarin. Muddin ba a da cikakken sukunin samun bayanan da China ke da su, za a yi la'akari da kowane irin hasashe, a cewar shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus a birnin Geneva. Shi yasa muke ta kiran China da ta bayar da haɗin kai game da wannan al'amarin, a cewarsa. Yana mai jaddada cewa muddin China bata bayar da bayanan da ake buƙata ba, to a ta bakinsa za mu yi hasashen da koko za mu yi aiki da hasashen da ake da su, kuma a samu sanin wato masomin wannan cutar. Shekaru sama da 3 bayan da cutar COVID-19 ta bullo, har yanzu ana ci gaba da zafafan muhawarori kan inda cutar ta samo asali. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare a zirin Gaza a yayin da su kuma mayaƙan Falasɗinu suka yi ta cilla rokoki kan kudancin Isra'ila da asibahin yau ɗin nan Juma'a, ta yadda ɗaukacin yankin ke daɗa shiga matakin yaƙi biyo bayan shafe kwanaki 2 da aka yi ana ta tashin hankali a wuri mai tsarki na birnin Kudus mai yawan ganin tashin hankali da kuma hare-haren rokoki daga Labanan irin wanda ba a saba gani ba. Faɗan ya ɓarke ne a wani lokaci mai sarƙaƙiya, wato lokacin da Yahudawa ke idin ƙetarewa a yayin da kuma Musulmi ke kiyaye watan Ramadan mai tsarki gare su. Irin wannan tashin hankalin ne a shekara ta 2021 ya ƙazance har ya zama yaƙi wanda aka shafe kwanaki 11 ana yi. Tashin hankalin da wannan karan ya samo asali ne ranar Laraba bayan da 'yan sandan Isra'ila suka kai samame har sau biyu a masallacin Al-Aqsa da ke tsohon sashen birnin Kudus. Wannan shi ya haifar da ruwan rokoki daga zirin Gaza jiya Alhamis. Sannan kuma a wani daɗa faskara da al'amarin ya yi, an cillo rokoki wajen 30 daga Labanan zuwa arewacin Isra'ila. Shugaban sojin Sudan kuma shugaban majalisar kolin ƙasar jiya Alhamis ya ce shi fa har yanzu ya himmantu ga shirin kafa wata sabuwar gwamnati wadda za ta kai ga gudanar da zaɓe, duk wadda takaddamar da ake yi kan batun shigar da sojoji da makamantansu a ciki, wanda hakan ya kai ga jinkirta rattaba hannu kan yarjejeniyar har sau biyu. Wannan yarjejeniyar, wadda ta tanaji kafa gwamnatin farar hula kuma take samun goyon bayan ƙasashen duniya, na da zummar cike giɓin da aka samu a siyasance Biyo bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2021. A wani jawabi na hidimar zagayowar zanga-zangar ranar 6 ga watan Afrilu, Janar Abdul Fattah Burhan ya ce shi har yanzu yana mai dukufa wajen aiwatar da wannan tsari a siyasance, kuma wai an buƙaci wannan jinkirin ne saboda a ta bakinsa a yi shimfiɗa mai inganci wadda za ta sa wannan juyin juya halin ya ɗore.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Dalar Amurka miliyan 800 da Bankin Duniya ya baiwa Najeriya domin cire tallafin man fetur a tsakiyar wannan shekara ya janyo cece kuce tsakanin masana tattalin arziki da masu ruwa da tsaki a ƙasar, inda wasu ke ganin abin alheri ne, wasu kuma suna cewa hanya ce da za ta tsawaita bauta da Najeriya ke yi wa ƙasashe da suka ci gaba. Wakilin Muryar Amurka Madina Dauda ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
We've secured some funding from the World Bank, that is the first tranche of palliatives.
Ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmed ke bayyana cewa Bankin Duniya ya kawo wa Najeriya ɗauki a daidai lokacin da ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen tallafin man fetur nan da watan Yuni na bana. Don haka ta fara wani tsari na rage wa 'yan ƙasar wahala. Zainab ta ce Bankin Duniya ya ba da maƙudan kuɗaɗe da suka kai dalar Amurka miliyan 800 domin tafiyar da ayyukan jinƙai, kuma an fara tunkarin gidaje kusan miliyan 10 ko kuma 'yan Najeriya miliyan 50 masu rauni a farkon lamarin. To sai dai ga kwararre a fannin zamantakewan ɗan adam Abubakar Aliyu Umar yana ganin ba tallafi ne ya sa Bankin Duniya ya bawa Najeriya kuɗin ba, akwai wasu dalilai na daban.
To wannan wani al'amari ne wanda suke yi domin kawunan su, ba wai domin 'yan ƙasa ba. Wannan Bankin Duniya zai baka da hannun dama ya ƙwace da hannun hagu. Kuma wannan al'amari yana nuna mana cewar har gobe hajji za mu ci gaba da zama cikin ƙangin bauta na ƙasashen da suka ci gaba. Domin in ba haka ba, menene gaman su da matsa wasu sai an cire tallafin man fetur? Kuma wannan dala miliyan 800 da suka ba da na cewar a raba ma 'yan ƙasa don su samu sauƙi na cire wannan tallafi, ba gaskiya ba ne. So nawa ana karɓo waɗannan kuɗaɗe? So nawa ana wannan bayani? Mutum nawa suka samu? Ku ta ku ta ƙare. Kwana nawa ya rage muku? Ku bar gwamnatin da za ta shigo wanda take da shekaru har 4 da za ta yi a kai. A lokacin ne za ta yanke hukuncin ya dace ta cire tallafin nan ko bai dace ba.
Amma ga ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa Shu'aibu Idris Miƙati ya nuna alfanun wannan mataki, yana cewa.
Babban Bankin Duniya ya ga ya kamata ya taimaki Najeriya akan kudurinta na cire wannan rangwame, shine ya ga zai bata gudunmawa. Ana kiran shi a turance grant, kaman garas-garas ne dai, shi ba kyauta ba, shi kuma ba bashi ba, gashi nan dai a tsaka-tsaki. Yawancin jama'a suna ganin tallafin nan da akan bayar, maimakon a taimaka wa talakawa, akan tunanin cewa tallafin ya fi taimakon masu hannu da shuni ne, wato 'yan Najeriya da ake ganin bai kamata su samu wannan tallafin ba. Me yasa akan yi wannan tunani? Ana ganin masu hannu da shuni yawanci za ga wasu suna da motoci biyu ko uku, mafi karanci shine wanda yake da mota ɗaya. Za a ba mu dala miliyan 800 da tunanin a taimaka ma waɗanda ake ganin cire wannan rangwame zai shafa.
Ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad ta yi nuni da cewa tuni aka samu kyakkyawar alaƙa da sabuwar majalisar miƙa mulki ta shugaban ƙasa da kuma gwamnati mai shigowa da nufin tafiyar da shirin kamar yadda aka tsara. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, rikici ya barke a birnin Paris na ƙasar Faransa daura da wani wurin cin abinci na bankin Left Bank wanda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya fai zuwa, yayin da masu zanga-zanga suka yi ta kona abubuwan zuba shara da lalata wasu bankuna biyu a yayin wannan zanga-zangar, wadda ita ce ta 11 da ake yi kan sauye-sauye a tsarin fansho na ƙasar. Gidan cin abincin na La wanda aka banka wa rumfarsa wuta.
Yayin da masu zanga-zangar ke ta jifar 'yan sanda da kwalabe da fenti. Ya yi ƙaurin suna wurin kasancewa inda Macron kan yada zango don cin abinci yayin babi na farko na yaƙin neman zabensa a shekara ta 2017. Zanga-zangar da aka yi kan garan bawul ɗin Macron na wa'adinsa na biyu, wanda ya tanaji ƙarin shekaru 2 a kan shekarun yin ritaya, wanda don haka shekarun suka zama 64 a yanzu, an fara ne tun a tsakiyar watan Janairu, kuma ta sa an yi fushi sosai da shugaban ƙasar. A ƙarshe, mata da maza da ke aiki a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙasar Afghanistan sun dakata a gidajensu jiya Alhamis, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke neman ƙarin bayani game da jawabin da gwamnatin Taliban ta yi, inda ta ba da umarnin korar mata ma'aikata daga aiki a ƙasar. Mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya faɗi a birnin New York cewa an yi bayani ma kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kan batun jiya Alhamis, kuma ana ci gaba da tattaunawa da hukumomin Taliban a kan batun. Wannan umarni da Taliban ta bayar a wannan satin cewa a kori dukkanin ma'aikata mata daga bakin aiki a ƙasar shine irinsa na farko da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taɓa samu tun kafuwarta a shekara ta 1945.
A gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Malaman Islama da na Kristan na guda biyu, wato Nuraini Ashafa da kuma Mubawaye, sun nuna haɗin kan jama'a ta hanyar kaucewa bambance-bambance ne da zai dawo da Najeriya akan turba mai kyau ta zaman lafiya. Jama'a addinan guda biyu na magana ne a shirye-shiryen da suke jagoranta na kawo fahimtar juna zuwa Musulmi da Kirista da wasunsu da suka samu saɓani a sanadiyar lamuran siyasa. Ga dai Nasir Adamu El Hikaya da rahoto akan haka.
Nuraini Ashafa da Mobile Wuye, waɗanda suka taɓa samun raunuka sanadiyar rikicin addini, sun ce bisa ga tanadin tsarin mulkin Najeriya kowa yana iya bin addinin da ya ga zai fishe shi ba tare da samun tsangwama ba. Sheikh Ashafa ya ce matuƙar za a riƙa zama tare, to za a iya samun maslaha ga kowace irin fitina ko kiyayya a tsakanin jama'a.
Babu shakka babu wata hanya a duk duniya gabaki ɗaya da za a iya zauna a samu maslaha sai da tattaunawa. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu haka. Za mu ga duk yadda aka yi a ƙarshe a Makka, bayan an ta abin da aka yi, sai da aka zauna kan dandali aka tattauna. Fatahin Makka bata zo ba sai da aka zauna aka tattauna yarjejeniya na Hudaybiya, wanda sakamakon shi aka samu babban nasara, Makka ta koma ƙarƙashin musulunci gabaki ɗaya. Kuma haka zalika dukkan yaƙin basasa na ɗaya ko na biyu akan tattaunawa ake warware ta. Saboda ka yan uwa da suke ɗammara cewa an cuce su, babu shakka ana iya cutar da kai, ana iya zaluntanka, ana iya ƙwace maka haƙƙi, amma ƙarfin to da ɗaga hammata bai ba da mafita. Babban mafita a koma kan teburi a zauna a tattauna. Shi yasa musulunci ya ce a sulhu khair.
A nasa ɓangare, Fasto Mobile Wuye ya ce ta hanyar ɗabi'u masu kyau da kyautatawa tsakanin mabiya addinai daban-daban za a samu fahimtar juna da zaman da ya saba na doya da manja.
Muna magana, muna kiran mutane ga a mutunta juna, sannan mu koyar da tauhidin mutunta juna da kalamai da za a koyawa mutane a coci-coci da masallatai. Ma'ana, kada ka yi magana game da wani da harshen da baka so ai maka. A bi wannan doka, ka yi man abin da kake so in maka. Ta haka za a samu zaman lafiya. Da karewa cewa a mu yi gasa. Sabon gasan da nake so a yi tsakanin malaman addinai da kuma mabiya addinai shine yawaita nuna ƙauna. Yau idan na kawo maka buhun shinkafa, gobe ka kawo min buhunan shinkafa 10, jibi wani ya haka. Bari mu nuna addinin mu a aikace ta wurin nuna ƙauna ga juna. Wannan zai kawo zaman lafiya da wamammiya. 'Yan siyasa kuma, dan Allah, ba sai sun bata wani ba kafin su nemi. In ka bata, a ranar tashin kiyama akwai ranar sakayya. A yi hankali, a yi hattara, domin Allah na sauraron duk abin da aka yi a lungu da wanda aka faɗa a mambari.
Wasu malaman addini a ɓangaren Musulunci da Kirista na amfani da damar bayan babban zaɓen Najeriya wajen jan hankalin mabiya addini da ko sun yi zaɓe bisa shauƙin addini. To yanzu lokacin ci gaba da zaman tare ne a ƙasa ɗaya mai addinai, ƙabilu daban-daban da ra'ayoyi da kan ci karo da juna. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar ko za a iya saurare mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Tsohon minista a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Barista Solomon Dalung, ya ce tsatsara tsarin tsaga tsakanin al'umma da bambanta bambancin addini tsakanin waɗanda ake mulka alama ce ta lalacewar shugabanci.
Yan Najeriya ya kamata su fahimta cewa duk wani shugaba wanda yake rura wutan bambance-bambance baya kaunan wannan kasan.
Ashe dai gaske ne an yi yunkurin saye kujerar Honorable Musa Lawal Jakuran da ya kada kakaki Masar dokokin jihar Yobe sabo kawai da ana kallon kamar yana cikin talauci.
Eh, gaskiya ne. Farko an taya ni da naira miliyan 18. A martani da na yi musu, na ce na farko da ni wannan abin amana aka bani.
Shi kuwa Sanata Abdullahi Ibrahim Gobir daddale dalla dallan dalilan daɗawa kasafin kuɗin bara wa'adi, yana mai cewa an yi haka ne kawai don tabbatar da adalci.
Madina, abin da ya sa muka yi haka shine saboda a halin da ake ciki yanzu akwai wurare da yawa waɗanda gaskiya manyan ayyuka ba a gama su ba.
Game da maganar yaƙi da cin hanci rashawa kuwa, Farfesa Usman Muhammad ne ya ce ba da ba'asin bayyana dukiyar da shugabanni suka mallaka fana da matuƙar muhimmanci.
Saboda a san addarorinka da kuɗaɗenka na banki da duk abin da ka mallaka, sannan kuma da basussuka da ake binka, wajibi ne ka bayar ma code of conduct, saboda akasarin mutane a ƙasan ba gaskiyan suke so ba.
Waɗannan faso mun taɓa muka tatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da ke zuwa muku duk safiyar Juma'a da zaran kun tashi daga bacci. Shiri na 112 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke baje bayanan bayyana gaskiya cikin azanci. Mai yiwa azancin kuma ya sa tsohon ministan wasanni a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Barista Solomon Dalung, ya ce takun tankin tankar takular juna tsakanin 'yan siyasa ya saka sakar bambancin addini da ɓangaranci.
Bana an gama zabubuka lafiya, amma da sauran kura baya. Koke-koke da suka bi bayan zaɓe sun dada raba kaunan mutane. Sa'alin nan irin kalmomi da ke fita a bakunan shugabanni na siyasa bai nuna cewa sun fahimci halin da kasa na ciki ba. Bambancin addini wanda muka bar daga baya, yanzu yan siyasa sun je sun rungume ta, sun kawo ta cikin siyasa. A yau nan kowane wayewan gari zaka ji kalmomin batanci daga bakunan waɗanda ya kamata su zama shugabanni. Mun yi tir da wannan halaye na shugabanni wanda suka raba kawunan na Najeriya. Yan Najeriya ya kamata su fahimta cewa duk wani shugaba wanda yake rura wutan bambance-bambance baya kaunan wannan kasan. A ƙarshe muna kira ga 'yan Najeriya da cewa duk rigingimu da koke-koke na zabubukan da aka yi, a bi matakan doka, kada a rura wutan fitina da rigima wanda zai kai mu inda ba mu yi samanin fitowa da sauƙi ba.
Tun bayan bayyana Honorable Lawal Majakura a matsayin wanda ya kada kakaki Masar dokokin jihar Yobe, wasu ke cewa an yi yunkurin yi mai kaci baka ci ba baka ci ba kaci. Tuni ma dai sabon dan majalisar da ɗanyen matashi ne ya ce ganin yadda ya dinga yawo a kafa yana yaƙin neman zaɓe ya sa wasu suka dinga lafta mai habaici.
An haife ni 1 January 1990. Ina kasuwan kifi ta gagare ina kamawa in sayar. Na yi takara da sifika na Yobe State House of Assembly ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Ana ganin cewar wannan mutumin kakakin majalisa ne, ga ƙarfin gwamnati, ga kuɗi, duk wannan bai girgiza ka ba?
Bai ba tsoro ba, ai yanzu al'umma sun gane ba jam'iyya ake yi ba, mutum ake yi.
Ina yawo a kafa, in na tafi na je na dawo ma ana ganin abin kamar wasan yara ne.
To kamar an ce an maka ta yin kuɗi.
Eh, gaskiya ne. An da farko an taya ni da naira miliyan 18. A martani da na yi musu, na ce na farko da ni amana aka bani. Har suka yi selecting dina a cikin mutane 1000, aka ce ka zo kai wannan abin, na ce ba zan iya cin amana ba. Ni ban fito dan kuɗi Ba.
Misali, kamar da motoci nawa kai yaƙin neman zaɓe, kuma wace irin mota kake hawa?
Na fara a kafa, wani daga Jigawa ya bani mashin, wani daga cikin Guru ya zo ya bani golf, daga baya wani ɗan takarar gwamnan mu ya zo ya bani kyautan mota jeep, da mota ɗaya na yi amfani.
Shi kuwa Sanata Abdullahi Ibrahim Gobir tabbatarwa da duniya ya cewa ai dole ne kawai ya sa masa ta ƙara wa kasafin kuɗin bara wa'adi don gudun kada a yi wa manyan ayyukan wannan ƙasa ha'inci.
Madina, abin da ya sa muka yi haka shine saboda a halin da ake ciki yanzu akwai wurare da yawa waɗanda gaskiya manyan ayyuka ba a gama su ba. To tun da ba a gama su ba, to ni amfanin budget? To shi yasa muka ga cewa ya dace a yi extending, a ƙara lokaci, a ci gaba da implementing nashi har a gama.
To ai dama can kun ƙara lokaci zuwa watan 3.
Mun ƙara.
Sai kuma yanzu kuka sake ƙara wasu watanni 3?
Lokaci har a gama. Ai ba laifi ne ba. A bi a hankali sai a tafi da wannan budget din na shekara 2023 da kuma 2022 a gama duka.
Shekara 2023 A aiwatar da su tare?
Yes, dole tunda shi wanga na budget an riga an sanin nashi into law. So an ka ci gaba da wannan, aka zo kuma aka ɗauko wannan na 22 wanda ba a gama ba, shi ma sai a ida zan cewa da an kammala abubuwan gaba. Tun ɗan abin da ya rage musu baya gare shi ba, amma dai yana da kyau a ida a gama shi. Don kai a zo a watsar da shi kuma zan cewa muna da wurare daban-daban waɗanda ayyukan da daidai a gama ba a gama ba. Samu abandon projects.
To menene tsoron ku, distinguished, ganin cewa ai daga gwamnati zuwa gwamnati ci gaba ake? Me tsoron ku da ya sa kuka ce a ƙara wa'adin amfani da wannan kasafin kuɗin? Kuna ganin cewa ayyukan ba za a yi su ba ne ko?
Shi muke gudu, kuma abin da ake gudu, kin san dama ana da abandon projects da yawa ƙasar. To in ba a yi ba, ƙarshen ta su ma waɗannan su zama abandon projects.
A ka'ida duk wani ɗan siyasa da aka zaɓa sai ya bayyana dukiyar da ya danne kafin ya dafa madafun iko, haka kuma idan ya kammala zai bayyana don kada ya shiga cikin harkar cin hanci. Sai dai kuma duk da wannan, Farfesa Usman Muhammad ɗin da ya kware a harkar siyasa ta ƙasa da ƙasa ya bayyana bankaurar bangaje wannan tsarin da ya ce a Najeriya dai akwai dokoki ne, amma dai a gaskiyar magana babu hukunci.
Shi bayyana kaddarori kafin ka shiga ofis yana da tasiri domin yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya zama wajibi a yi saboda a san kaddarorinka da kudadenka na banki da duk abin da ka mallaka, sannan kuma da basussuka da ake binka, wajibi ne ka bayar ma code of conduct. Saboda akasarin mutane a ƙasan ba gaskiyan suke so ba, kuma rashawan suke so. To haka Allah yake ɗauko shugabanni yana ɗorawa a kansu. Amma idan aka samu mutane tsayayyu, sannan ba za a ci kuɗinsu ba, sai dai a gina musu asibitoci, a inganta musu rayuwansu, a inganta musu wurin zaman su, to wayannan kuɗin fa ba za su ciwu ba, ko ka ci su sai ka amayo su. To saboda haka ɗabi'unmu shi yake kawo shugabannin, ba wai dokan ba. Doka kam tana nan, amma ba dokan ake bi ba.
Mai yiwuwa kuma wannan yasa Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja ya ce ai kwance-kwancen kwanton kwashe dukiyar ƙasa ya nutse cikin jinin wasu 'yan Najeriya, shi yasa masu gaskiya a ƙasar ma ake musu kallon gidadanci.
A wannan dai tsari da ake yi na a ce a ba da wani kadaraka da lokacin da ka soma aiki da lokacin da baka soma ba, da duk ma wasu tsarika da yawa da ake yi, shugaban kasa ya ce zai zo ya yaƙi rashawa, ya zo ki gama karuwa ta da sauransu. Wato ita rashawa tarbiyyantar da Najeriya ake yi a kanta. Shi yasa za ki ga yanzu darakta, minista, gwamna, kowaye ganimar yake nema, ba ma albashin ba. Idan ba a samu ta karɓa direct ba a cikin gwamnati, a sata ta wurin 'yan kwangila ko a kwashi kayan gwamnati a sayar, sai ya zama na cewa idan mutum ya bar aiki yana tsoron ba zai ci gaba da rayuwa ta ganima ba, sai ya rinka kwasan abin da zai ajiye don wannan ganimar. Saboda haka duk maganar wai dole ne ka faɗi me kake da shi kafin ka shiga aikin, kuma dole ne ka faɗi me ka fita da shi kafin ka fita aikin, yana da kyau. Amma yanda za a yi a tabbatar cewa ba ka kwashi kuma ganimar gwamnatin da ka hau ka nema ba, babu wani abu na wato muhimmi da yake akai, saboda tunanin ma wanda aka sa su kama shi ma wannan tunanin ne na su ma ganima suke nema.
To duka duka iyaka batutuwan da za Mu ya baje muku kenan cikin wannan shiri na Manuniya, sai da kafin mu sallama sai mun sanar dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa su ma fa suna dab da dafa rayuwar kadaici. Domin kuwa daga Juma'ar nan ma saura kwanaki 52 ne kacal su yi sallamar sakin kujerun da dama saboda su ne wasu suke musu fadanci. Kuma madadin dukkan waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku, musamman dai Hassan Maina Kaina babban birnin tare Abuja, da kuma maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da ke kara wannan shiri na Manuniya inganci. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To madalla, a gaida Isa Lawal Ikara da wannan shiri nashi na Manuniya. Yanzu kuma lokaci ne za mu kawo muku karatun Alkur'ani mai tsarki a bakin yara manyan gobe albarkacin watan Ramadan.
Assalamu alaikum, sunana Usman Khalifa daga Sharif Sabilu Salam Accra. Da karanta Suratul Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman Allamal Quran Khalaqal Insan Allamahul Bayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تؤسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ولهم جوار منشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله ما في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم.
Sadakallahu azim. Ta yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da labarai a taƙaice.
To a takaicen, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO jiya Alhamis ta ce ta yi imanin cewa China na da wasu ƙarin bayanai da ka iya samar da ƙarin haske kan inda cutar COVID-19 ta samo asali. Tana mai buƙatar China ta gaggauta gabatar da dukkanin bayanai masu alaƙa da al'amarin. Muddin ba a da cikakken sukunin samun bayanan da China ke da su, za a iya la'akari da kowane irin hasashe, a cewar shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus a birnin Geneva. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare a zirin Gaza a yayin da su kuma mayaƙan Falasɗinu suka yi ta cilla rokoki kan kudancin Isra'ila da asabahin yau ɗin nan Juma'a, ta yadda ɗaukacin yankin ke daɗa shiga matakin yaƙi biyo bayan shafe kwanaki 2 da aka yi ana ta tashin hankali a wuri mai tsarki na birnin Kudus mai yawan ganin tashin hankali da kuma hare-haren rokoki daga Labanan irin wanda ba a saba gani ba.